Shi Buba Yero Bafulatani ne. Bafulatani wanda tsotsonsa ya taso daga zuriyan akwai wani arɗon Fulani wanda ake faɗawa Salihu Alfalaro. Amma ana masa laƙabi da Salihu Jakolo. Daga Mali ya taso.
Ƙasar Mali.
Daga ƙasar Mali da shi da rundunansa da niyan za su tafi aikin haji. To suna kan tafiya za su je aikin haji, sai suka zo ƙasar Bagarmi. Ƙasar Bagarmin nan abun da yake yanzu kenan daga Kamaru har zuwa Shadi. Lokacin shi ake cewa ƙasar Bagarmi. To sai suka samu ana yaƙi a wannan wajen, yaƙin basasa na Bagarmi. Da shi Salihu Alfalaro ya samu ana yaƙi a wannan wajen, sai ya zauna a wani ƙauye da ake cewa Rai Buba. Yanzu haka ƙauyen yana nan a Kamaru. Gari ne ma yanzu.
Gari ne ma.
Birni ne ma. Yanzu yana nan a nan Kamaru, ana ce masa Rai Buba. To sai ya zauna a wajen.
Za ku kalli tattaunawa ta musamman daga tashar El Shalami TV.
Masu kallonmu da sauraronmu daga nan sashen Hausa na El Shalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet, za mu tattauna ne a cikin shiri na musamman, wato shirin da za mu ci gaba da kawo muku abin da ya shafi musamman ma shirin daga masarautunmu. Shirin zai kawo muku musamman ma tarihi na masarautar jihar Gombe da kuma yadda aka yi aka samu suna na shi kansa ma jihar Gombe. Za mu tattauna ne da tare da dattijo, wato Dr. Ardo Chindo Abubakar, wato mazaunin jihar Gombe kuma wanda ya ga jiya ya ga muna fata ya ga gobe ma. A ranka ya daɗe, barka da wannan lokaci.
Yawwa, barka ka dai. Muna godiya.
To masha Allah, a taƙaice kamar yadda aka ji muka ɗan yi shimfiɗa ta cikin wannan shirin, masu kallon mu da sauraron mu za su so kai mana ƙarin bayani a wannan tattaunawa da za mu yi, wato kashi na ɗaya wanda muka yi ma wannan shirin lakabi da suna wato masarautun daga masarautunmu. Za mu so mu ji takaitaccen tarihin jihar Gombe, ya aka yi aka samu sunan jihar Gombe, kuma ya aka yi aka fara aka kawo ma masarautar jihar Gombe, kuma wane ne ma tarihin Buba Yero?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kai bayani, suna na Ardo Cindo Abubakar, haifaffen cikin fadan Gombe ne. Ba mazaunin Gombe kaɗai ba ne. A haifaffen cikin fadan Gombe.
To masha Allah.
Kamar yadda ka tambaya, a tarihin za mu ce jihar Gombe kamar yadda ka faɗa ɗin. Don yanzu ba za a ce Gombe kaɗai ba, za a ce jihar Gombe.
Jihar Gombe.
Kamar yadda ka faɗa, ba kai wannan tambaya bisa kuskure ba. Jihar Gombe ta samu ne da can babu wani abun da ake faɗa wa Gombe a tarihi.
Ba a ma san da Gombe ba.
A tarihin duniya babu wani abu da ake cewa Gombe.
Amma akwai jama'a dai a cikin gari.
Amma dai akwai jama'a. Jama'an da suke Gombe, wato akwai kabilu daban-daban da masarautu daban-daban.
To a ƙarƙashin wannan, shin akwai wani suna da ake kiranta kafin Gombe ko kuma ba wani suna?
Babu wani suna, ainihin dauloli ne irin na da. Akwai daular Jukun, shine daular Pindiga. Sai daular Kalam, shine Dukku kenan. Wa'annan su ne manyan dauloli Guda biyu wa'anda Buba Yero ya samu.
guda biyun nan.
Manyan dauloli ne. Daular Jukun kafin bayyanan Buba Yero sun yi shekara 900 da wani abu. Daular Kalam ita ma ta yi shekara 900 da wani abu. Sai kuma akwai ɗaiɗaiku masarautu, misali kamar in ka je masarautar Tera, abun da ya kama daga Bage, Madabdi, Magaba, Doho, Liji, Kurɓa, Kodon, Zambu, Luɓo, Kohal, Kinafa, duk wa'annan, su Kodon, su Kalcingi, su Deba, su Hina, duk wa'annan sarakuna ne, amma kowane sarki sarkin kansa ne, mai fawa da kansa.
Baya ƙarƙashin
Baya ƙarƙashin wani sarki. Idan ka koma kudu da su, akwai Jagali, wato su ne muke faɗawa Jara. Jara suna da Jagali, suna da Ɓata, suna da Gwal, suna da su ma da garuruwa, amma su ma sarakuna ne masu zaman kansu. Sai ka koma ƙasar Waja. A Wajan nan akwai Suwa, Akwai Gelengu, akwai Talasai, akwai Mbormi, akwai Dalawaja, akwai Bangu, akwai Don, akwai Kulani, akwai Reme, akwai Sikam, akwai Dagiri. Wayannan ma sarakuna ne, kowane sarki.
Wannan dai a taƙaice duka suna nan kafin zuwan ma
Duk kafin Buba Yero ya zo ma suna nan su.
Akwai su, suna nan.
Eh, suna nan suna zaune.
Na'am, musamman kamar yadda dai suke yanzu a Gombe ta Kudu kenan.
Yawwa, yadda suke a Gombe ta Kudu. Sannan in ka je can suna da Lunguda, wayanda suka haɗa da Jesu, akwai irin wayannan duka a wannan wajen.
Sunyuwar.
Sunyuwar duka su ma suna nan. Sannan kuma akwai Sham, tana nan tana zaman kanta. Akwai Dadiya, tana nan tana zaman kanta. Akwai Tula, tana nan tana zaman kanta. Akwai abin nan Billiri, wato Tangale kenan. Su ma suna nan suna zaman kansu. Wa'annan duk sarakuna ne masu zaman kansu. To inda bambanci yake, kamar su sarakunan Bolawa, wato na Kalam, sarki ne guda ɗaya, Sarkin Kalam. Amma akwai, idan ka faro wanda suke ƙarƙashin Kalam, abun da ya kama daga Kirfi, ka gane?
Bauchi kenan.
Na Bauchi, ya zo Mbara, ya zo Ɗolli, ya zo Bolari da yake cikin Gombe nan.
Bolari na.
Bolari na cikin Gombe nan. Ya zo Kafarati, akwai Gadam.
Kafarati, Kwami kenan.
Kwami. Akwai Bojuɗe, akwai Dirri, akwai Tappi, ka gane? Akwai Wawa, akwai Birin Bolawa, ka gane? Duk wa'annan.
Na ka shiga na faɗa kenan.
Yawwa, akwai Birin Bolawa, sannan kuma akwai Burubole. Burubole na yanzu shi ake faɗawa Ribadu. Yawwa, sannan kuma akwai Kupto, ka gane? Sannan in ka wuce daga Birin Bola akwai gari, amma yanzu shi babu shi, babu alamansa, ana faɗa masa Daniski. Sannan kuma akwai Fika wanda take Yobe State. To wa'annan Bolawa ne, amma dukkan su wa'anda na irga hakimai ne na Sarkin Kalam. To kaga daula ce ita, don Sarkin Kalam shi yake da iko a kansu. To sai mu koma daular Pindiga. Daular Pindiga kuma abun da Eh, Jukun.
Jukun kenan.
Abun da ya kama daga Tangale zuwa su Jukunawan kansu, duk suna ƙarƙashin daular Jukun ne, a ƙarƙashinsa suke.
Kaman su kaman yadda ka faɗa, su abin da ya shafi ɓangaren su Tula da dai sauransu.
Yo, a Banda yau, wato amma dai abun da Yau Tangale.
Tangale.
To su Tangale su ma kuma suna da irin su cikin Billiri ɗin akwai wa'annan garuruwa. Akwai garuruwan da suke tare da Billiri wajen guda takwas. To su ma suna nan, amma ƙarƙashin mulkin Mai Yamba.
Na'am. Sarkin Billiri kenan.
Shi ne shugaban su gaba ɗaya. Shine, amma shi kuma is answerable to Sarkin Jukun a wannan lokaci. Ka gane?
Na'am.
To sannan su Kalam ɗin kansu, idan mun koma, su ma yadda take daula na kanta, amma kuma shi Sarkin Kalam ɗin yana kai haraji kowane shekara wajen Sarkin Jukun, wajen Sarkin Pindiga, don Jukun ɗin sun fi kowa ƙarfi a wannan lokaci.
A wannan daulolin.
A wannan daulolin da sun fi kowa ƙarfi. To wannan
Su ne masu shekara 900 da wani abu. kafin zuwan jihar
Su ne masu shekara 900 da wani abu. Su ma Kalam ɗin shekara 900 da wani abu. To wa'annan da na irga maka kuma dukkansu kafin zuwan Buba Yero, daga mai shekara 600, mai shekara 400, mai shekara 300, mai shekara haka su ma suke. Dukkansu daɗaɗɗu ne a wajen kafin zuwa Buba Yero. To ba yadda za a yi kuma a ci gaba da wannan tarihin sai an gane waye ne Buba Yero, kuma yaya ya zo.
To masha Allah, a ranka ya daɗe, bari masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Da zaran mun dawo, ku dakace mu, wannan shirin zai ɗaura daga inda muka tsaya.
Zarenmu muke ja, wanda tsawon zamani ya gagara tsinka shi, domin salon jan zarenmu ba ma zarmiya a tsarin aiki, saboda duk wanda ya san zafin jikin shi, to fa baya fame taban kowa, kuma duk wanda ya yi aure a tsallaken kogi, to fa dole ya yi zawarcin mai kwale-kwale tun a rani, kafin damina ta yi nisan zango. Batu nake na El Shalami TV, katafariyar tasha a fagen tattauna batutuwa irin na siyasa, addini, kai har ma da zamantakewar rayuwa da kuma al'amuran yau da kullum. El Shalami TV, kallo a tsanake.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A ranka ya daɗe Dokta, kamar yadda muka dakata, masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji wane ne shi kansa Buba Yero.
To alhamdulillahi, shi Buba Yero Bafulatani ne. Bafulatani wanda tsotsonsa ya taso daga zuriyan akwai wani arɗon Fulani wanda ake faɗawa Salihu Alfalaro. Amma ana masa laƙabi da Salihu Jakolo. Daga Mali ya taso.
Ƙasar Mali.
Daga ƙasar Mali, da shi da rundunansa da niyan za su tafi aikin haji. To suna kan tafiya za su je aikin haji, sai suka zo ƙasar Bagarmi. Ƙasar Bagarmin nan abun da yake yanzu kenan daga Kamaru har zuwa Shadi. Lokacin shi ake cewa ƙasar Bagarmi. To sai suka samu ana yaƙi a wannan wajen, yaƙin basasa na Bagarmi. Da shi Salihu Alfalaro ya samu ana yaƙi a wannan wajen, sai ya zauna a wani ƙauye da ake cewa Rai Buba. Yanzu haka ƙauyen yana nan a Kamaru, gari ne ma yanzu.
Gari ne ma.
Birni ne ma. Yanzu yana nan a nan Kamaru, ana ce masa Rai Buba. To sai ya zauna a wajen. To zama da ya nisa, sai Allah ya taƙaita abu, sai Allah ya masa rasuwa a wajen. To da Allah ya masa rasuwa a wajen, a cikin ƴaƴansa sai aka naɗa ɗaya arɗo. Don a Fulani in an ce maka arɗo, to wani babban muƙami ne na Fulani.
Kamar wani sarkin su ne haka ko
Yawwa, to sai aka naɗa ɗansa babba, ana ce masa Mamuda, Arɗo Mamuda kenan. To da ya zama arɗo, aka naɗa shi ya zama shine shugaban kuma tawaga. To amma batun tafiya Makka kuma sai ya Watse.
watse.
To ganin wannan Rai Buba ɗin ya masa kaɗan, shi kuma daman gari wasu ne suka zauna. Sai ce to tun da dai a gari wasu yake suke zauna, bari ya je kafa nasa gari. Shi Mamuda. To shine Arɗo Mamuda.
Arɗo Mamuda kenan.
Shine sai ya je kafa abin nan Tibati. A nan Kamaru shi ma yanzu haka Tibati shi ma yanzu babban gari ne a Kamaru.
Shi ma gari Ne.
Eh, to shi Arɗo Mamuda shi ya kafa garin. Da ya kafa garin, ya haifi 'ya'ya da yawa a wajen. Ya haifi, ya yi zuriya da yawa. To a cikin 'ya'yan nasan da ya haifa akwai ɗansa da ake cewa Aliyu. To daman su Fulani suna tafiya da kiwon shanunsu, sannan kuma da karatunsu na Islama. To so Arɗo Aliyu shi ya zama alaramma mahaddacin Alƙur'ani a wajen babansa Mamuda. To gashi yana da shanu, gashi kuma ya yi karatu, kuma yana da almajirai. Sai ya roƙi babansa ya yi masa Eh, Arɗo Mamuda.
Arɗo Mamuda
Sai ya roƙi Arɗo Mamuda ya yi masa izini, shi ma zai je kafa nasa wajen, ya zauna da shanunsa da almajirinsa.
Da iyalansa.
Sai ya ce ya yi masa izini. To shine sai ya taso, sai ya dawo ya kafa wani gari, yanzu yana nan cikin Adamawa State, ana ce masa Mayo Faro. To sai ya zo sai ya zauna a wajen.
Mayo Faro.
Sai ya zo ya zauna. To kowane shekara in yayi zai kai wa babansa ziyara. Sai babansa ya ce masa "Jaɓɓama Aliyu Mufaro", wato barka da zuwa Aliyu na Faro. To da haka yake masa laƙabi Aliyu Mufaro, Aliyu na Faro. To shikenan, yana nan, yana nan, yana nan, har ya je ziyaransa na ƙarshe, sai ya samu baban nasun Allah ya masa rasuwa. Da babansu ya yi Allah ya masa rasuwa, to shine sai ya ba da izini cikin ƙanninsa sai aka naɗa wani. Shi kuma sai ya dawo inda yake. To inda yake ɗin sai ya ga babu dausayin ciyawa na noma na kiwon shanu ya fara yin baya-baya. Shine sai ya ƙaura, sai ya dawo wani ƙauye ana faɗa masa Fetemberem a nan ƙasar Shelleng.
Oh, a Shalem na.
Eh, to sai ya zauna a Fetemberem. To yana zaune a Fetemberem, gashi malami ne, gashi mai dukiyan shanu ne. Shi kuma sarkin Shelleng Gongon Amna sai suka ƙulla abota. Da suka ƙulla abota, to shine sai sarkin Shelleng sai ya bukashi shi Aliyu ɗin nan Mufaro ya bashi mana ɗansa ya haɗa da ƴarsa su yi aure.
Mafaro. Na'am. A haɗa dangantaka.
Yawa, haɗa dangantaka, don shi sarkin Shelleng ɗin yana da ƴarsa guda ɗaya, ana faɗa mata Janaba, amma da asalin sunanta Zainabu.
Zainabu Janaba.
Zainabu. To yanzu ba Fulatani, asalin Fulani na jeji, ba za su iya faɗa maka Zainabu ba ai. Sai dai su ce maka Jenabu, Janabu. Eh, ba Fulatani zai ce Janabu.
Janabu.
Eh, ba za su ce maka Zainabu ba, ba zai iya ce Zaid ɗin ba, ba zai iya faɗa ba.
To shikenan, ita wannan aka musu aure da Usmanu, ɗan Arɗo Aliyu. To shi ma Usmanu ya zama arɗo don yana da shanunsa, kuma ya auri 'yar sarki. To kaga ya girma. To ana nan, ana nan, sai 'yar sarkin Cilin sai Allah ya bata juna biyu. Da
Wanda aka haɗa da Arɗo Usmanu.
wanda Wanda aka haɗa da Arɗo Usmanu. To wannan ɗan nasun shine Buba Yero. To da aka haife shi, sai su arnan Shelleng a wannan lokacin sai suka ce wa kansu, yanzu sarkin nan ya ba wa wannan 'yarsa ya aura, gashi kuma ba Fulatani ne, gashi ba yarenmu ba ne, gashi ba zuriyarmu ba ne, anya idan sarki ya mutu ba zai zo ya ƙwace sarautar garin ba?
To masha Allah, duba da ganin cewa lokaci na hararan mu, a ranka ya daɗe, kuma ga tarihi ya koro daɗi, kuma ga lokaci na hararan mu. Dole za mu dakata a wannan gaban, sai mai kowa mai komi ya nuna mana wani mako. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da bibiyar wannan tasha, za ku ci gaba da jin wannan tarihi insha Allahu duk mako bayan mako a ƙarƙashin wannan tasha na El Shalami TV, ko kuma ku bibiye mu a YouTube channel ɗinmu mai suna El Shalami TV da kuma TikTok handle ɗinmu mai suna El Shalami TV. Za ku ci gaba da samun wannan shirye-shiryen insha Allahu. Masu kallon mu da sauraron mu, duka nan za mu dakata ta cikin wannan shirin. Sai ni da na shirya na gabatar, Ibrahim El Shalami, nake cewa ku tara da mu a wani makon.